أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nufe mu da kawo wannan yammaci mai albarka. Yau muna 9 ga watan Rajab na shekara ta 1447 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 29 ga watan 12 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisan Umar bin Al-Khattab, wadda yake a garin Gunka, Gunka ta hayin taran ƙaramar hukumar Jahun, a wannan jiha tamu ta Jigawa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, amma na shehin malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala. A inda muka dakata a satin da ya wuce shine muna darasi akan alamomin kyakkyawar cikawa guda 17 ne, amma mun tsaya a ta tara ko? To yau za mu tashi akan alama ta 10 cikin alamomin kyakkyawar cikawa. Al'ashira, malam ya ce alama ta 10: mautul mar'ati fi nifasiha bi sababi waladiha. Mace ta mutu ta dalilin juna biyu da take ɗauke da shi, ma'ana cikinta da take ɗauke da shi, ta mutu ta dalilin wannan yaro. Kuma wannan mutuwar ba wai ta mutu akan gwiwa ba kamar yadda waɗansu suke fasarawa, wacce ta mutu akan gwiwa. In aka ce akan gwiwa, ma'ana ta zo a garin haihuwar ba ta haifi ɗan ba kuma ta mutu, ko kuma tana haifarsa ba ta gama ba ma gama gyara ta daga harkar jego ba ta mutu. To ba wannan ake nufi ba, a'a, in dai wannan dalilin haihuwar ne ya sabbaba mata har kwananta ya ƙare, to ta shiga cikin wannan hadisi. Ma'ana mace ce lokacin da take kan jegonta ta haɗu da irin cututtuka na masu jego da suke faruwa, irin su daddatsiya da sauransu, aka yi magani har ta warke. Kuma daga baya bayan tsawon lokaci wannan cutar da ta dawo, wannan musabbabinsa tushenta shine wannan haihuwar. To in dai ta mutu a haka, ita ma tana cikin shahidai kawai. Kamar mutum ne yana tuƙi ya kaɗe mutum da mota ko da babur ya mutu, kaga zai kafara kenan ko? To sai ka kaɗe shi bai mutu ba, sai da aka ɗau tsawon lokaci, amma dai wannan kaɗewa ta kai ta ce ta kwantar da shi, to yana mutuwa yake ne ya kafara, kai ne kai masa sanadi dai har yanzu. To saboda haka ita ma wannan, in dai aka ce wannan ɗan ta dalilin haihuwarsa ne ta samu wata matsala har ta koma ga Ubangijinta subhanahu wata'ala, to ta yi shahada kawai. Li hadisi Ubada bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ada Abdullahi bin Rawaha, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubo Abdullahi bin Rawaha lokacin da yake rahin lafiya. Ƙala, sai ya ce fama ta hawwaza lahu an firahihi, ma'ana yana ta nishi akan shimfiɗarsa. Ma'ana fama ta hawwaza lahu an firashi, kada ka so ka ji yanda yake yin nishi akan shimfiɗarsa, in ji mai ruwayar hadisin kenan, Ubada dan Samit, ya ce kada ka so ka ji yadda yake nishi akan shimfiɗarsa. Faƙala, sai Annabi ya ce a tadari man shuhada ummati, shin ka san kwaso waye shahidai a cikin al'umman nan? Qalu, he sahabbai waɗanda suke kewaye da annaba wannan go suka ce qatlul muslimi shahadatun, ma'ana a kashe musulmi, in an kashe shi to ya shahada, ma'ana kaman a filin daga kenan. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shuhada a ummati idan la qalilun, sai in dai haka ne kenan shahidan da suke cikin al'umma ta ‘yan kaɗan ne, in dai iya wanda aka yi a filin daga ne ya shahada, to shi kenan sun zama kaɗan kenan. Sai Annabi ya ce qatlul muslimi shahadatun, tabbas kisan musulmi a filin daga ya yi shahada. Wa ta'unu shahadatun, annoba ma idan ta zo ta mutane suka mutu dalilin ta shahada ce. Wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'an shahadatun, saboda haka mace ma wacce mijin wacce yaranta ya yi mata sanadiyar rasuwarta ta mutu da juna biyu, ta dalilin juna biyu shine jama'an din, jam'a'a, ma'ana ta dalilin juna biyu, shahadatun, to hi ma ta yi shahada. Annabi ya ce ya jirruha waladaha bisararihi ila aljanna, a ranar alkiyama wannan yaron nata da cibiyarsa zai ja ta zuwa gidan aljanna. Eh, matar da ta mutu a kan gwiwa ta zo haihuwa, akwai matar da kafin ta haihu za ta mutu, amma ga ɗan nan yana motsi kafin a gama gyara ta, a haka zai mutu. Wata kuma bayan ta haife, tana haifarsa kafin a gyara ɗan za ta mutu. To dukkaninsu waɗannan Annabi ya ce da cibiyarsa, wannan zaren na cibiyarsa da hi zai ja ta gidan aljanna. Akhrajahu Ahmad wa lahu fil Musnad wa fil bab an Safwan bin Umayya inda Darimi wan Nasa'i. Sai kuma wa an Utuba bin Amir wa inda Nasa'i wa inda al-Bukhari fi tarikh qadiyatul gharaq, ya kawo shi a kan ƙadiyar nutsewa a ruwa idan mutum ya nutse. Ya kuma wa an Rashid bin Hubaishin inda Ahmad wa rijaluhu thiqatun, ya ce mazajen da suka rawaito hadisan nan ingantattu ne. Wa qala al-Mundhiri, ya ce fi targhib, kuma ya kawo a cikin at-targhib, isnaduhu ya ce hasan wa fihi ziyadatun, ce a cikin sa akwai ƙare-ƙare, wa hiya fi hadith Ubada inda Tayalisi wa Ahmad. Yace a cikin hadisin Ubada bin Samit daga Imam, daga Tayalisi da kuma Imam Ahmad. Sai kuma alhadiyatu ashara wasaniya ashara, alama ta 11 da kuma alama ta 12 cikin alamomin da suke nuna kyakkyawar cikawa ga ɗan adam, shine almautu bil harqi, haraqi, mutuwa ta dalilin ƙonewa, wa zatil jambi, da kuma mutuwa saboda dalilin ciwon mukwibiya.
Ciwon gefe kenan, makwibiya nan gefe ko. Wa fihi ahadithun, ya ce a cikin wannan babi, a wannan mas'ala akwai hadisai. Ashharuha, waɗanda suka fi shahara, shine an Jabir bin Atikin marfu'an. Jabir bin Atik, hadisi ne wanda kai tsaye aka jingina shi ga Annabi. Yace ashuhada'u sab'atun siwal qital fi sabilillah. Yace shahidai guda bakwai ne, ko kuma guda bakwai ɗin nan suna daga cikin shahidai su ma. Kaga wani hadisin ya ce kamsun, biyar, wani haka ji an ce asharun, ma'ana duk ana nufin ba iya da nan ba, a waɗannan bakwai ɗin da waɗancan biyar ɗin da waɗancan goman duk su ma suna cikin shahidai. Yace siwal qat fi sabilillah. Yace idan ka cire ma kashe mutum a filin daga, akwai almaba'unu, to ma shahidun, wanda ya rasu saboda annoba ya yi shahada. Wal gharaqu shahidun, wanda ya nitse a ruwa shahada ya. Wa sahibu zati jambin shahidun, sai kuma wanda ma'abocin ciwon mukwibiya shi ma ya mutu ta dalilin ta, shi ma ya yi shahada. Wal mabdunu shahidun, wanda kuma ciwon ciki, kullewa ciki ta sa ya mutu, shi ma ya yi shahada. Wala haraku shahidun, da wanda wuta ta ƙone shi, gobara, ta dalilin gobara shi ma ya mutu, to shahada ya. Wannan gobarar ta cinye shi kurmus ko kuma bata cinye shi ba, amma ta haɗa masa hayaƙi, hayaƙin ne ya yi masa illa ma ya mutu. Ka san ana samun irin wannan, an yi gobara, mutum bai ƙone ba, a kwato shi da kyar, amma hayaƙi ya gama turnike cikinsa, ya gama masa illa, ya mutu da wannan, to duk yana cikin alharaku. Wallazi yamutu tahta alhadami shahidun, da kuma wanda ya mutu a ƙarƙashin wani gini, to shi ma ya yi shahada. Wal mar'ati tamutu bi jumi'in shahidatun, da kuma matar da ta mutu ta dalilin juna biyunta, to ita ma ta shahada. Saboda haka muhallin shahid a wannan hadisin alharaku da kuma sahibul jambi, wanda ya mutu ta dalilin ƙonewa da kuma wanda ya mutu ta dalilin ciwon mukwibiya. Akhrajahu Malik. A ƙarshe ya ce sahihul isnad wa wafaqahu Zahabi, bayan ya kawo lambobi. Yace walastu ashakku fi sihhati matanihi li'anna lahu shawahidun kathiratun taqaddama aktsaruha. Yace ba ni da shakku a wannan hadisin nan ingancin mataninsa, domin ya samu hadisan da suka karfa masa gwiwa a baya, mun karanta irin waɗannan. وروى الطبراني من حديث ربيع الأنصاري مرفوعا به نحو دون ذكر الهدم. Ce ma ya ambata, amma ba a ambaci rusowar gini ba, amma shi ma ya ambace shi a Rabi'il Ansari din kai tsaye ma daga Annabi ya ce. Yace qala al-Munziri wa tabahu al-Haythami. Imam al-Munziri ma ya faɗa, kuma Imam al-Haythami ma ya mara masa baya akan haka. Wa rawatuhu muhtajjin bihim fi sahih. Sai dukkan masu ruwaitar wannan hadisin ana ƙididdige sa cikin wato ingantattu. Yine ya ce a cikin hadisin nasa ya ce al-mayyitu man zata jambi shahidun, duk wanda ya mutu ta dalilin ciwon makwibiya to yayi shahada hima. Yace wa sanaduhu hasanun fi shawahid, ya ce sanadinsa ingantacce ne cikin wato hadisan da suka karfa masa gwiwa. Wa qad ja'at hadhihi al-jumla fi ba'd turuq al-hadith Abi Huraira al-mutaqaddim fil khamisa. Yace wasu daga cikin hanyoyin irin wannan hadisin sun zo su a hadisan da ya gabata na mas'ala ta biyar na hadisin Abu Huraira. Wannan da duk bayani ake akan wannan hadisin da ya goyi bayan waccan matsala ta shahada ce idan mutum ya mutu ta dalilin ciwon mukubiya da kuma Wato ci a ƙonewar wuta. Asalisatu ashara, mas'ala ta 13, ko in ce alama ta 13 wacce take nuna cewa idan mutum ya mutu da wannan alamar, ni ma shahada ya ne: alamautu bida isilli, mutuwa da cuta ta kumburi, irin kumburi na za ga mutum ya masa raɗa-raɗa a jikinsa. Da'i silli kenan, cuta ta kumburi. Za ka akwai wata cuta da ake ce mata bulala, to ita ce da'i silli, bulala. Za ka ga jikin mutum, cikinsa ko jikinsa ya yi raɗo-raɗo. To ita ce wata Albani ya taɓa yin wannan karatun, zaka ji wanda ya kai cutar bulala ta kai bulala, zaka ji Albani ya kumbura maganar. Ita ce da'i silli, cutar bulala kenan. Liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatlu fi sabilillahi shahadatun. Kai, gaskiya wanda aka yi a filin dagan nan fa ba ƙaramin ɗan gata ba ne. Duk wannan shahada ita ce babba, saboda duk hadisin da za a kawo na jerin shahidai sai ka ji ta ciki. Alqatlu fi sabilillahi shahadatun, duk wanda aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah, hanyar ɗaukaka kalmar Allah, yaƙi ko da'awa, to aka yi a wannan tsarin ko ya mutu a haka, ya yi shahada. Wannu fasa'u shahadatun, mata masu juna biyu suka mutu a haka sun yi shahada. Wala haraku, wanda suka ƙone ta dalilin gobara, shahadatun, shahada ce a tattare da su. Wala ghariqu, da kuma waɗanda suka nutse a ruwa suka mutu, shahadatun, su ma sun samu baiwa ta shahada. Wasillu shahadatun, cutar bulala wacce ta kashe mutum, shi ne kumburi raɗa-raɗa kenan a jikin mutum, shi ma shahadatun. Wal batanu shahadatun, da wanda ciki ya kashe shi, ciwon ciki kenan, shi ma ya yi shahada. Yace rawahu Tabarani fil Awsat an Salman wa fihi Mundall bin Ali wa fihi kalamun kathirun wa qad wasaqa. Yace akwai magana mai yawa akan wannan hadisin. Yace qultu, ya ce amma sai nace, lakin sai dai yashhadu lahu hadithu Rashid bin Hubaysh alladhi sabaqat al-irshad ilayhi fil ashira. Yace hadisin Rashid bin Hubaishin wanda ya gabata, to zai ƙara wa wannan hadisi ƙarfin gwiwa, wanda ya zo tun a alama ta 10. Wa faqad zada fihi Ahmad fi riwayatin lahu, Imam Ahmad ya yi ƙari a ruwaya sa, ya ce wasilli, da kuma cutar bulala. Wa rijaluhu muwassiquna, ya ce mazajen hadisan nan wato ingantattu ne, siƙatin ne, ba su da rauni kenan. Wa sanahu al-Mundhiri kama sabaka, Imam al-Mundhiri shine ya ce hadisin hasanin ne, ma'ana kyakkyawan hadisi ne. Wa lahu shahidun akhar fil Mujma', yana da waɗansu wato shawahid na daban a cikin Mujma'ul Kabir, min hadisi Ubada bin Samit, a cikin hadisin daga hadisin Ubada dan Samit. Wa shahid salif min hadisi Aisha inda Abi Nu'aymin, da kuma wato hadisi na uku a cikin jerin waɗannan alamomi da aka kawo a cikin hadisin na Aisha na Abi Nu'aym fi akhbari Asbahan, wanda ya zo da labaran mutanen Asbahan. Arabiya ashara, wannan duk takariji ne fa ake faɗa. Arabiya ashara, mas'ala ta 14, ko in ce alama ta 14, wacce idan dai mutum ya mutu da ita alama ta kyakkyawar cikawa, shine almautu fi sabilid difa'i anil mali almiradi gasbuhu.
Wa fihi ahadithun, ya ce mutuwa fi sabilid difa'i anil mali, mutum ya mutu saboda dalilin kiyaye dukiyarsa. Al-murad, abin da ake nufi, gasbuhu, abin da ya nemo da hannunsa, kasuwanci ya ko noma ko aiki dai ko ma me dai, aikin gwamnati ko na kamfani ko ma me, inda kudinsa ne ya tara, to aka zo za a kashe shi ta dalilin wannan dukiyar tasa, fa huwa shahidun, hi ma yayi shahada. Yace wa fihi ahadithun, akwai hadisai a cikin wannan babi, a cikin wannan mas'ala. Farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi, duk wannan aka yi ta dalilin dukiyarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwayar aka ce man urida maluhu, duk wanda aka ce ana buƙatar dukiyarsa bai gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, faƙatil faƙutila, sai aka yi yaƙi da shi aka kashe shi, fa huwa shahidun, kawai yayi shahada. Eh, duk wanda ya zo ya ce ban kuɗi, ka ce ba zan bayar ba. Ban wayarka, ka ce ba zan bayar ba. Amma yanzu sai ga mutum an zo an ce ba ni kuɗi, sai ta karkarwa, da Allah da annabi, duk abin da za ku karɓa ku karɓa, ni dai ku bani da raina. To man lam yamutu bi sayfi mata li ghairihi, in baka mutu da takobi ba ma a banza zaka mutu haka kawai. Shi ne wani malami ya ce in baka mutu a filin yaɗa da'awa ba, to zaka mutu a kamfen ɗin siyasa, a sara suka. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce ban kuɗi, ka ce a'a, ba zan bayar ba. In ya ɗaga makami, kai ma kana da hi ka ɗaga makami. In baka da makami, yi kukan kura ka rungume shi ku yaƙi. Idan ya kashe ka, shahada kai, aljanna zaka tafi. Akhrajahu al-Bukhari. Fa ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, wa fil babi an Sa'id bin Zaid wa ya'ti fil khamisa ashara. Yace a cikin babin akwai hadisin da ya fito daga Sa'id bin Zaid wanda zai zo a mas'ala ta 15. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Aba Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala, wani mutumin ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulallah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhadha mali? Yace ya annabin Allah, ya kake gani idan mutum ya zo zai karɓi dukiyata, ya zo karɓar dukiyata? Faƙala ƙala, sai Annabi ya ce fala tu'bihi malaka, kada ka sake ka bashi dukiyarka. Ƙala, sai shi mai tambaya ce a ra'aita in ƙatalani, to kuma ya kake gani idan ya ce zai yaƙe ni? Ƙala, sai Annabi ya ce ƙatilhu, kai ma yaƙe shi. Eh, ku yi kare jini biri jini, kai ma ka yaƙe shi. Kamar mutum ne zo zai cinye ma amfanin gonarka, ai dukiyarka ce, ka ce masa karkaci. In ya zare sanda, kai ma samu gorarka. In ya zare kibiya, kai ma zare kibiya. Kai kare jini biri jini dai. Qatilhu, yaƙe shi. Ƙala, sai mai tambaya ce a ra'aita in qatalani, to kuma ya Rasulullah, ya kake gani idan ya kashe ni? Ƙala, sai Annabi ya ce fa anta shahidun, ka yi shahada. Ƙala, sai mai tambaya ce a ra'aita in qataltuhu, kuma ya Rasulullah, idan na kashe shi fa? Ƙala, sai Annabi ya ce huwa finnari, dan wuta ne, ka kashe muhe banza, ka kashe jaki. Eh, shi yasa kawai yan wancan garin, yan nan haka hayin nan, irin su Zango, irin su Gilma, irin su Gurjawa, a yau in suka kama ɓarawo, kai suke yi su rami su binne dan banza, shiru kake yi. Sun kashe banza, dan wuta kuma suka kashe.
Shi yasa babu wanda yake yanzu ba a masa irin wannan renin, raini sai mu. Yanzu kwana-kwanan nan gidan nan na gidan da aka je aka karɓi wajen miliyan 30 da wani abin ɗin nan, sai karin jiya can ma suka sake dawowa. Yi gidan suka dinga zungurar ɗakin da mai gidan yake da sanda, a garin tarewa suke ta zungurar sanda yadda suka jijjima ciwo a hannu, wai dole sai sun ɗebi kuɗi. Suka gama caje ɗakunan gidan ta ba samu ba kuma saboda raina hankali. Eh eh. To a wannan kaga ni inda ni ne ba zan taɓa zama kuma an yadda a yi min wannan abun kuma in zauna ba ni da bindiga ba. Wallahi lokacin da aka na mallaki abin da ya kai sama da miliyan 30 kuma aka zo aka ɗebe ta du, to wallahi zan samu bindiga daga nan har Abuja sai in je na nemo lasisin bindiga mai tahi da yawa. Alƙur'an kwa. To wani lokacin gaskiya mu ma muna da sakaci sosai. Ka tara miliyan sama da 30, amma get ɗin gidanka irin na langa-langa ne, ana burmawa da sanda zai bule a tsaga hi a wuce. Haba hifa. Kuma wai suka dawo wai tsakiyar gari fa suka je su, amma har suka gama suka tafi, wai da bayan sun fice kuma aka bi sawunsu suka can gabar yadda aka je bakin ruwa a nan sawu ya bace. Saboda haka in an kama ɓarawo kisa ake masa, inda ya zo zai ɗebe maka dukiya, in ka kai dan wuta ka kai ma. To amma matsalar kuna kama kuna kaiwa, wannan cikin ku ne zai fara cewa wane ne ya kai, ai ta yawo da mutum. Shi yasa su yan jigayi ba ruwan sun suka kai ka du suka kai, in an zo za a kama ɗaya duk su cika motar su je su cika police station din. To ka ji dai yana annabi ya ce idan ɓarawo ya zo ya ce ban kuɗi, ɗan fashi ban kuɗi, kar ka bahi. Ya ɗaga abin duka zai dake ka, ko ya ɗaga bindiga zai yi kukan kura, ka rungumi bindigar. In Allah ya baka sa'a sai ka danƙe ta. In kuma Allah bai baka sa'a ba, ya baka sa'a tafiya, sai ya harbe ka, ka dai samu sa'ar. Su wasu yan fahi da suka zo su ashe duk cikinsu mutum ɗaya ne bai bindiga, hairan duk yan iska ne. Shi ɗayan da ya lura sun kifa ciki, da ya lura ya tabbatar da cewa mai bindigar ƙwaya ɗaya ne kawai, he ya kukan kura kawai ya zo ya kama kafa sai ya tilahi ya tafi da ƙasa ya danne, ya ce to jama'a na danne mai bindigar ba. Da suka tabbatar an danne mai bindigar an ƙwace ta, duk guduwa suka yi. A ɗaya ne mai bindigar wajen su 40, bindiga ɗaya ce. To wani lokacin in an ga an tare mutane da yawa duk an zubar da su a titi, to wani lokacin duk ba a samu masu kundin bala ne, ba za a samu jajirtattu ba wanda za su yi kukan kura su samu masu bindiga bindiga su rungume. Gwara ma ka mutu kai ɗin, in ya so dubbai su tsira, sai ka yi shahada. Shi yasa turawa kaga su ba musuluncin suke ba, amma sai ga bature ya je ya kashe kansa akan al'ummarsa ta samu jin daɗin rayuwa. Amma mu ba ruwanmu, kullum sai dai muke cewa sai addu'a, sai addu'a a baki. Huwa fin nari, annabi ya ce in ka kai dan wuta ne. Gaba ta biyu a wannan ɓangare, an Mukharik radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, wani mutumi ya zo gurin annabi ya ce ar-rajulu ya'ti fayuridu mali, ya ce mutum ne ya zo babu abin da yake buƙata a gona sai dukiyata. Kala, sai annabi ya ce zakirhu billahi, ka ji ka tunatar da shi Allah, kai masa wa'azi. Kala fa in lam yudhakkir, to idan kuma bai wa'azanta ba fa?
Ƙala, sai annabi ya ce fasta'in alaihi man haulaka min almuslimina, to ka nemi taimako a kansa, ka ce da makota a taimaken jama'a. Qala fa in lam yakun hauli ahadun min almuslimin, in kuma ya zamto gefe na babu wani musulmi, babu wanda zai cece ni. Qala, sai annabi ya ce fasta'in alaihi sultan, sai ka nemi taimakon shugaba, sai ka buga wa 'yan sanda waya kenan. Qala fa inna ayat sultana anni, idan kuma sanarwar shugaban bata tabbata ba da gare ni ba, wa ajil alayya, shi kuma ya kaddamar min, ya gaggauye min. Na farko ita wannan sanarwar da na yi wa 'yan sanda ba lalle su zo da gaggawa ba. To yaya za a yi kenan? Ƙala, sai annabi ya ce qatil duna malika, to yi yaƙi saboda dukiyarka, hatta ta kuna mina shuhada il akhirah, har ka kasance cikin shahidan lahira in an kashe ka. Aw tamna'a malaka, ko kuma ka kare dukiyarka, ka hana a ɗiba ma dukiya. Ɗayan biyu kenan, ko dai in ka yi wannan yaƙin akan dukiyarka, dukiyarka ta tsira, ko kuma in an kashe ka to kai kuma ka tsira a lahira. Saboda ka ba faɗuwa a ciki. Wataƙila ma gwara maka shahadar, baka san ma dukiyar taka me za ta jawo ma ba, ko ba ka iya tsiran ba ma. Saboda haka ake jajircewa akan dukiya, kai iya bakin ƙoƙarin kan an kashe ka kayi shahada. Amma san duniya ya mana yawa. Mai kuɗi he a fito da hi da matan gidansa ratata a zubar da su a tsakar gida, amma yana ta karkarwa. Al-khamisa ashara wa sadisa ashara, mas'ala ta alama ta 15 da ta 16 cikin alamomin kyakkyawar cikawa shine al-mautu fi sabilid difa'i anid dini wan nafsi. Mutuwa saboda dalilin kare addini da kuma kare kanka kai ma. Wa fi hadithani, hadithai biyu ne a cikinsa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, duk wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi saboda iyalansa, za a keta mutuncin iyalinsa, ya ce wallahi ba isa ba, aka yi aka to ya shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wanda aka yi saboda addininsa to ya yi shahada. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahidun, wanda aka yi saboda yana neman haƙƙin jininsa to shi ma ya yi shahada. Saboda haka ba faɗuwa. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu Ahmad an Sa'id bin Zaid wa sanaduhu sahihun. Nabihi ne man qutila duna muzlimatihi fa huwa shahidun, duk wanda aka yi saboda zaluntar da aka yi, saboda abin da aka zalunce shi dan shi, an zalunce shi, ya je neman haƙƙinsa na wani abu da aka zalunce shi, sai aka kashe shi, ga mari ga tsinka jaka kenan, to fa huwa shahidun, ya yi shahada. Kamar yadda yau ɗin nan na ji labarin wani dattijo da matarsa, ya ce ɗansu kawai ai azal ta kama shi, aka zo aka ce ya yi laifin da bai ba, aka je aka ɗaure shi. Ba ma ina tunanin rigima suka yi da wani ɗan masu hali, kawai sai aka je aka kama su a gurin ajiya, sai da suka yi shekara 10. Shi kuma wancan ɗan mai halin fa ya bi masa laifin, sai da suka yi shekara 10 a tare. Da aka yi a shari'a sai aka ce to an yanke wancan ɗan mai halin hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan kaso, saboda haka wannan zaman ajiya da ya yi a cikin hukuncin duk ya yi, shi kuma ya tafi an sallami ƙara. Shi ne he uban ya ce da mata, to ni dai na gaji, iya bakin abin da zan yi na yi, he da ki ɗora daga kan abin da. Ranar Alhamis ya zo gidan Rediyo Freedom yake gaya masa korafinsa don a yaya ta duniya ta ji, kuma Allah ya ɗauransa a wannan daren ma ya mutu.
Kuma ɗan nasa ma kuma ya mutu. Ya ce gashi suna su ya fita, ni kuma na gashi ya mutu ta dalilin wannan rigimar da suka yi. Rigima suka yi, ya kashe masa ɗansa, aka kashe wa ɗan talakan. Shi ɗan mai kuɗin a wannan zaman ajiyar da aka zo shari'a ya ce an yanke masa hukuncin shekara 10, amma na wannan zaman ajiyar da ya yi wai shi ne hukuncin ya yi. Shi ne ya ce da matarsa, to kin ga yadda halin yake ko? Suna su yana nan zai je ci gaba da rayuwa a gunsu, mu kuma ga mun yi shekara 10 muna yawan shari'a, kuma ga ba mu da ba ɗa. Saboda haka ni na iya bakin yi na, amma ke in zaki ci gaba sai ki dora, ni dai daga nan na tsaya kuma na gaji. Ranar Alhamis ya zo, ran Juma'a kuma ya mutu shi uban. Sai matar yanzu tana nan, ita ce za ta ci gaba. To kaga yayi shahada. Ga Juma'a. To man qutila duna muzlimatihi fa huwa shahid. Duk wanda aka yi sakamakon wani abun sa na zalunci da aka yi masa, to fa yayi shahada. Mu tsallaka mu tafi asabi'a ashara, mas'ala ko kuma ce alama ta 17, ta biyun ƙarshe kenan. Alamautu murabidan fi sabilillah, mutuwa ta yin ribaɗi don Allah. Abin da ake nufi da ribaɗi shine dako, ka zauna ka kafe kana tsaron iyaka ta ƙasa, iyakar gari kenan, kamar patrol kenan da ake yi yan banga. Yanzu duk wanda ya zo yana banga ya tare iyakar ƙasa, kar a zo gari ya yi barna, to ribaɗi yake yi. Bari ku ji falalar wannan ribaɗi din. Malam ya ce wa nadhkuru fi hadisaini, mun ambaci hadisai guda biyu a ciki. Na farko ya ce ribadun yaumin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Kaji fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zauna kai dako na dare ɗaya da yini ɗaya, dako na kwana ɗaya, kai gadin gari, kai patrol, khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, ya fa alheri da kai tsayuwar dare da kuma azumtar wannan ranar na wata guda. Ya fi ka azumci wata guda da kuma tsayuwar wata guda. Ka zo ka hana idan ka bacci, ka kare iyakar gari, kai patrol na kwana ɗaya, ya fi azumin wata guda da kuma ƙiyamun lailin wata guda. Wa inna mata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu wa ajruhu alaihi wa ujriya alaihi rizquhu wa uminal fitna wa uminal fattan. Yace wa in mata, Annabi ya ce idan ya mutu, jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'malu, wannan aikin na dako na ribaɗi da yake yi zai ci gaba da gudana ne. Wa ujriya alaihi rizquhu, sannan za a ci gaba da gudanar masa da arzikinsa. Wa uminal fattan, za a amintar da shi da fitintunu na kabari. Wannan shine sakamakon mai ribaɗi kenan. Wa yubasu yawmal qiyamati shahidan, sannan kuma za a tashi ran alƙiyama yana shahidi. Yace lakin fi sanadihi man lam ya'rifhu al-Haythami fi mujma'ihi. Yace sai dai wannan hadisin a sanadinsa Imam al-Haythami ya ce akwai wanda bai san shi ba. Wasakata alaihi al-Munziri, ko Imam al-Munziri sai shiru, bai faɗi wannan wanda ba sani din ba fi targibihi, a cikin littafin sana'a targhib. Irin wannan hadisin ko mai rauni ne ya kamata ake faɗarsa, balle kuma ingantacce ne. Na biyu, Annabi ya ce kullu mayitin yuhtamu ala amalihi illa alladhi mata murabitan fi sabilillah.
Ko duk mamacin da ya mutu za a rufe aikinsa, ya daina gudana. Amma wanda ya mutu yana yin ribaɗi saboda Allah, ba dan a biya shi ba, to shi ko ya mutu aikinsa zai ci gaba da gudana. Za a ta ba shi ladan kamar yana ta yin gadin. Fa innahu yunamma lahu amaluhu ila yawmil qiyama, domin za a ci gaba da jujjuya masa ayyukansa har zuwa ran alƙiyama. Wa ya amanu fitnatal qabari, kuma za a amintar da shi daga fitinar kabari, ba hi ba fitinar kabari. Saboda haka muke patrol, mu rage bacci, muke fito muna zagayawa. Amma sai ka fito gari ƙarfe 11 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka ji gaba ɗaya kamar an mutu, kamar an yi tayan alƙiyama, duk kake ji. Amma saboda tsabar rahin mutunci da lalata darajar malamai, akwai wani da sunan malinta yake cewa, yake nuna wa wani yaransa, wai yake nuna masa wata laya, yake cewa kaga wannan, in dai mutum yana riƙe da ita, in ya zo zai ratsa gari, kare ma ba zai ɗaga masa ƙafa ba. Kaga wannan mushriki ne, matsafi ne. Kuma ya ce kuma Fulani yake sayarwa. Suke zuwa suke in suka je gidanka ba za ka motsa ba hasi komai da komai, kuma da sunan malinta. Kaga wannan ai ta'awanu alal ismi wal udwan ne. Alama ta ƙarshe, asamina ashara, alama ta 18, almautu ala amalin salihin, mutuwa akan aiki mai kyau, aiki na gari. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yardar Allah, to kuma ya cika da wannan, dakhala aljanna, zai ga aljanna. Wa man sama yawman ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Wanda ya azumi a wannan yinin, yayi ne domin Allah, har ya cika da wannan azumi, za a sa shi aljanna. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Wanda yayi wata sadaka, wannan sadakar yayi ta har ya cika, yayi ta domin Allah, ya rasu yana kan kadamin yin wannan sadaka, to shi ma zai shiga aljanna. Akhrajahu Ahmad an Huzaifa qala asnadtu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila sadri fa qala fa dhakara wa isnaduhu sahihin. Wa qala Tirmidhi la ba'sa bihi. Yace babu komai a jikinsa a cikin wannan hadisi, ba laifi kenan. Wa qala Hafiz bin Jarir fil Fath, ima Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa a cikin al-Fath fi dhikr asbab shahada wa kisaliha, wajen ambatan dalilan da suke sawa a shahada da kuma rabe-rabenta. Yace wa qad jtama'a lana min at-turuqi jayyidin akthara min al-20 khislatan. Yace wato mun haɗa hanyoyi da yawa ta dalilin wannan hadisin, sama da hanyoyi 20 keɓantattu. Yace a tambihi, ya ce faɗakarwa. Bawwabal Bukhari fi sahihi, ya ce Imam Bukhari yayi babi a cikin littafinsa a cikin mujalladi na 6, shafi na 89, ya ce babu la yaqulu fulanun shahidun. Yayi babi cewa ba a cewa wane yayi shahada. Fa hadha mimma yatasahhalu fihi kathirun minan nasi. Yace wannan kuma yana daga cikin abubuwan da yawa daga cikin mutane suke faɗa. Fa yaquluna, suna cewa ash-shahidu fulan wa shahidu fulan, wane shahidi, wane shahidi, wane. A ba a faɗar haka. Babban abin da zaka ke cewa muna sanya rai wane insha Allah shahidi ne. Ba a kai tsaye karkace yayi shahada, sai dai ka ce kana zata masa, kana masa kyakkyawan zaton cewa yayi shahada. Irin su Malam Jafar, kaga sai dai a ce muna masa kyakkyawan zaton sun yi shahada. Duk da wannan alamomin, cikawa akan aiki mai kyau Ana yin sallah, sannan kuma kashe shi aka yi, ga kuma ranar Juma'a ne, ga kuma kai abubuwa dai da yawa dai. Su Malam Albani ima ya dawo daga karatun Sahihul Bukhari, ga cikawa da kalmar shahada, ga kuma ana kan fi sabilillahi dama. Eh, ga kuma zaluncin harbi, kisan rai. To kaga duk wannan alama ce ta shahada. To amma ba ka ce wani kai tsaye ya shahada ba. Mu a ahli sunna kai tsaye ba ma cewa wani dan aljanna ne kuma wani dan wuta. Sai dai a ce mai aiki kaza, wannan annabi ya ce zai shiga aljanna, annabi ne ya faɗa, ba kai ka faɗa ba. Mai aiki kaza annabi ya ce dan wuta ne, shi ya faɗa, ba kai ka faɗa ba. Saboda haka in aka ce wani ya yi shahada, alamomin kaza shahada ce wani ya yi, sai ka ce alhamdulillah, muna masa zaton shahada, Allah ya tabbatar masa da shahadarsa, don ba a yi wa Allah ba na iya. Allah subhanahu wa ta'ala da tadda mu. To wannan shine ƙarshen wannan babi na alamatu husnul khatima. Muna addu'ar abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi saboda ajizanci irin na ɗan adam Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.